Assalamu alaikum wa rahmatullah. To, ‘yan uwa, kowa ya ga abin da ya faru a kotu a wannan satin. Lallai na daɗe ina son in yi magana akan wannan abun. Ya kai ɗan uwana talaka, ina ganin ‘yar manuniya ta nuna maka cewa har yanzu ƙasar nan tana tafiya ne akan jari hujja. Wato idan kana da ƙarfin kuɗi da ƙarfin masu faɗa a ji, wato shi ne jarinka, kuma za ka iya yin nasara a kowace rigima. Mun gani, za ku ga na kafe shugaban INEC da gwamnan banki, amma ba a kan zan yi magana ba. Amma ina so ne mu kalli shugaban majalisa. Shugaban majalisa na Najeriya, mun ji lauyoyi, tunda mu ba lauyoyi ba ne, suna faɗin dukkan ƙa'idojin da ya saɓawa na da za a ce har ya zama ɗan takara na kujerarsa. Domin ya shiga takarar shugaban ƙasa, wani ya je ya sai fom na kujerar sanata da yake kai, da ya faɗi takarar shugaban ƙasa, yadda ka san irin in bai yaro ajiya ɗin nan ce ajiye min, in ban samu ba zan zo in karɓa. Haka ya dawo saboda Najeriya, ya dawo yanzu ya karɓa. An je kotu ta bibi duk yadda al'amari ya faru, ta tabbatar da cewa ba shi da gaskiya, wancan ne ya ci. Amma ya yi dariya ya ce ba matsala, ya tafi kotun gaba. Ba ƙara jin zancen ba sai ranar da kawai aka ce ai an ma karɓi mulki, an karɓi ma takara an bashi. Duk wasu hujjoji ya aka yi ya aka yi babu su. Hatta a kotun ƙolin mai alƙalai biyar wacce ta bashi wannan takarar, alƙalai biyu sun ce wannan zalunci ne, ba su yadda ba. Ka san alƙalai biyar ne suke hukunci a kotun ƙoli. To dan an rinjaye su ne, guda uku sun bashi. Amma hatta a kotun ƙolin alƙalai biyu sun yi tir da wannan tsarin na bashi takara, sun ce su da iya saninsu da shari'a bai cancanta ba, ba wata hujja da ya kamata a bashi. Amma shiru kake ji. A nan kai talaka ya kamata ka gane cewa lallai ashe shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Allah ya ji kan Albani da ya fito yake cewa ita gaskiya kala biyu ce. Kazan Albani ya faɗa, ya ce akwai mai gaskiya, ya ce mutumin nan gaskiyarsa irin ta ‘yan boko ce, gaskiya ce an rasa mai gaskiya a cikin damaga ƙwarashi. Wato lokacin da Albani ya faɗi wannan magana, sai muke tunanin sai muke duk gaskiya sunanta gaskiya, kamar ya gaskiyar ‘yan boko. To yau dai duk mai hankali ya ga gaskiyar ‘yan boko akan Buhari. Har yanzu baka zargin cewa Buhari ɓarawo ne, amma ya shaƙe wuyanka, bala'i kawai yake saka ci. To kaga Allah ya wadaran irin wannan gaskiyar. Allah ya wadaran gaskiyar da bata amfani ita ba, bata amfani 'ya'yan ba. Yanzu ya rage naka ka fahimci cewa tafiyan nan fa abu biyu ne ya zama wajibi a kanka. Abu na farko, ka kalli yanzu za ka daina yin zaɓen ne, tunda duk wanda ma ka yarda da shi cutar ka ike yi. Wanda ya zo ya ce ma mai gaskiya ne shi, ya zo cikinku ya yi kuka ya matse hawaye, ya ja ku zanga-zanga, shi ma zalunta ku yake, iyalinsa yake ginawa da 'ya'yansa. Dama kukan na yaudara ne, kuka ne na ganin cewa abokan sun tsere mar, sun bar shi a talauci a ƙauye. Ashe kuka ne na kallon cewa matan abokansa ba sa ƙawance da matar shi saboda su suna cikin talauci. Ashe kuka ike yi 'ya'yan abokansa ba sa abota da 'ya'yansa saboda suna cikin jirage da ƙasashen duniya, shi 'ya'yansa suna ƙauye. Ashe ba kuka ike saboda kai ba, yaudarar ka ike, yake so ka tura shi ya shiga cikin abokansa ije a yi duk wata harka ta almubazzaranci da zaluntar jama'a. Shin da ka ga wannan sakamakon, matakin da za ka ɗauka shine ka daina yin zaɓe? A'a, ba shine matakin da ya dace ba, domin lallai zaɓen ka iya tasiri. Ba a taɓa yin maguɗin zaɓe zalla an ci zaɓe ba, sai an haɗa da ƙuri'ar waɗansu. Ka gane? Ko da wanda zai ci zai za ka ji an yi maguɗi, to za ka samu wanda aka yi maguɗin aka bai ya samu wani kaso mai yawa na zaɓe da aka zaɓe shi, sai a haɗa da maguɗi sai a ci zaɓe. Amma idan aka samu talakawa suka fito da katin zaɓensu, suka duba mutumin da ya cancanta, suka yi mai ruwan ƙuri'a, to da maguɗi, kai kana tsammanin shi Buharin lokacin da izo ya kada Jonathan, kana tsammanin Jonathan a matsayinsa na shugaban ƙasa bai amfani da wannan ƙarfin ya yi maguɗi ba?
Ai an yi maguɗin. Amma saboda talakawa zunzurutu sun fito sun kaɗawa Buhari ƙuri'a, maguɗin bai tasiri ba. Don haka ka gane, kar ka daina yin zaɓe. Domin in ka daina yin zaɓe, abin da zai faru ba za a fasa yin mulkin ba. Idan kuma za a yi mulkin, kai ma ni da na yi zaɓe, da kai da baka yi zaɓe ba tare za a haɗa a mulke mu. To idan ka ce kai mai hankali ne, mai wayo ne, yanzu ka gane zaɓen ba shi da amfani, to sannu mai hankali. Mun yadda, kai yanzu uban 'yan hankali, ka daina yin zaɓe ko? Amma dai ka yadda mu wawaye marasa hankali mu je mu zaɓo wanda zai shugabance ka. Ka fi mu rayin hankali. Ko ba gane ba? Domin duk wanda ce ba zai zaɓe ba, iya nufin shi hankalinsa ya haska masa cewa zaɓen ma ba shi da amfani. Amma ya manta kuma cewa wawayen da ya bari su je su zaɓe, wannan shugaban da wawaye za su zaɓo, har da kai zai shugabanta. Yanzu fa in duk masu hankali suka koma gefe, 'yan wiwi da 'yan sholi suka je suka zaɓo shugaba saboda ya ba su kuɗin wiwi, suka zaɓo shugaba. To wannan fa shugaban idan ya zo, har kai limami zai zama shugabanka, masallacinka yana ƙarƙashin ikonsa, iyalinka da makarantunka da kasuwarka suna ƙarƙashin ikonsa. Wanda zai juya wannan al'amuran naka shi za ka tura wawaye su je su zaɓo? Lalle kai ya fi cancanta ka fito ka je ka zaɓo wanda ka yarda da hankalinsa. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, idan mun fito zaɓe, me za mu kalla? A 'yan siyasan nan ba wani guda ɗaya da za ka kalla ka ga siffa ta shugabanci a tare da shi irin wacce ka karanto a Ƙur'ani da hadisi. Domin duk ma wanda ya fito ce a zaɓe ni, to ya faɗi in aka koma wancan ma'aunin. Don a ƙa'idar shugabanci na musulunci ma kamata a ce ana neman ka kana cewa a'a, saboda ka san nauyi ne na al'umma za a ɗora ma. Mun ga tarihin wani sarki da ya mutu, wani babban malami a garin da yake tabbacin cewa shi za a naɗa, kawai sai ya kama hauka, a haukan ƙarya yake, ya irin dokin kara yake yawo cikin mutane da tsummo kara, irin da ya haukace. Sai daga baya, bayan an rantsar da wani sarkin, sai ije yi wanka i dawo yanda yake. Aka ce, "Malam, me ya faru?" Ce, "A ai yayi wannan haukan ne na ƙarya saboda yana gudun a ɗora mai shugabanci, domin in an ɗora mai shugabanci duk al'ummar garin nan sai an tsaye da su an musu hisabi tare." To kaga mutanen kirki guduwa suke daga shugabanci, ba nema suke ba. To amma a babin da ya zama dole sai ka fito ka kalli, to aƙalla waye ya fi kusa da daidai, waye yake da nagartar da ta fi ta sauran, waye yake da lafiya da kuzari da gogewa da ilimi, ka gwada shi a amana, ka ga ya ɗan fi sauran ko ƙaƙa ne, to fa har a gaban Allah alhaki ne dole ka zaɓi wannan mutumin. Don haka mu fito babu kama suna, amma ka zaɓi mutumin da ya dace, aƙalla ya zama cewa ba wanda ya baka kuɗi ka zaɓa ba. Duk wanda ya baka kuɗi ka zaɓe shi, idan ya tafi Abuja kuma ka ji shiru, ka dawo a shekara ta farko ta mulki ko ta biyu, ka koma teburin mai shayi ko rediyo ko Facebook kana cewa ya ci amana, ya ƙi cika alƙawura, to ka fi shi wawanci, ka fi shi zama dabba. Domin duk wanda ya baka kuɗi ka zaɓe shi, kuma ka koma gefe kana cewa bai cika ma alƙawari ba, to da kai da dabba ba ku da bambanci. Wannan ce gaskiyar magana.